Assalamu alaikum in uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel din nawa. Yau in dai har kana amfani da Samsung, to bidiyon naka ne. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Insha Allah za ka karu da wasu hanyoyi guda uku wanda za su rage maka shan caji da data kuma duk a lokaci ɗaya tare. Sannan wannan hanyoyin ba wai application ne zaka je ka ɗauko ba, wani setting ne akan wayanka wanda wataƙila maybe ka san su amma kuma baka san amfanin su ba. So zan fara yanzu daga na farko. Na farkon nan shine focus mode. Gashi nan za ku ga nan daga gefen focus mode. So wannan focus mode din shi idan ka sa shi zai alamun ba kowane application ne zai dinga amfani a wayanka ba. Ko da an turo maka irin in ka buɗe data za ga notification na application kala daban-daban irin WhatsApp, Twitter da Telegram duk yana sako akan wayanka. So amma in ka sa focus mode nan za ku ga in sa shi za ku ga wasu sun koma black and white, blank hakan nan. Sannan kuma idan na taba haka inda zan iya saita kowane application na cire shi. Idan misali ina so na amfani application ɗin, misali ina so na amfani da iya Twitter ne kawai, zan iya haka na cire WhatsApp, na cire duk wani application, sai na zo nan in dubi Twitter, ga ta nan, sai in buɗe ta, sai ne okay ne okay, sai na fita. Za ku gashi nan Twitter ta buɗu amma kuma duka sauran a kulle. Sai na amfani da Twitter. So duka waɗannan sauran da suke black and white ba za su ja data ba. Saboda haka wannan shine hanya na farko. Sannan hanya na biyu kuma shine hanyar power saving mode. Power saving mode idan ka sa shi haka ba wai shine kadai zai kara maka ƙarfin batiri ba. Wasu suna kawai idan ka sa haka shikenan kawai sai su bar sa, suna ganin wani power saving gashi can irin wanda yake hoto a saman can. So ba wannan shine yake sa wayanka a misali ya dinga riƙe caji ba. In kana so wayanka ya riƙe caji, sai ka danna shi haka. In ka danna ka dan yi press and hold kenan, in ka shiga zai nuna maka wannan na ƙasan option ɗin na ƙarshen nan. Idan ka buɗe shi yanzu misali ku lura da nan wajen saman nan wajen gashi nan power saving battery life, za ku ga 9 hour and 39 minutes. So amma idan na buɗe nan kuma za ku ga ya ƙaru da one day. Idan na kule shi za ku ga ya koma 9 hour 39 minutes. Idan na kule shi kuma za ku ga ya ƙaru gashi nan da one day. So wannan shine hanya na biyu wanda kuma zaka na ƙara wayanka a riƙon caji. Shi wancan hanyan zai dinga ƙara wayanka riƙon caji da kuma rage shan data, saboda idan ka kule shi in ka saka duka a focus mode kamar yadda ga gashi nan, in ka saka wayanka duka a focus mode, so zai daina sha maka data. Sannan kuma duk wani application da ya kamata ya ci maka space a bare ci maka space akan wayanka ba. Sannan shi kuma can inda zaka buɗe din na power saving mode duk zai limiting duk wani application din da baka amfani da shi. So ba zai amfani ba misali ko da a ce irin downloading kake, wannan downloading din zai tsaya idan har ba kai ka zo ka buɗe wannan wajen ba. Sannan abu na uku kuma shine duk lokacin da kai amfani da application idan ka gama, to kawai ka danna irin wajen close all ɗin nan ka goge duk wani minimize, shine zai janyo a ya daina shan data. Misali kenan idan ka sa focus mode, in ka sa focus mode ma ka kawai minimize din zai riga da ya goge, ba sai ma ka wani irin ka tsaya kana shan wahalan gogewa ba. So wannan shine hanyoyi guda uku wanda na ga suna da amfani a Samsung da nake amfani da shi, na ga cewa ya kamata in kawo muku domin wasu za su iya karuwa. Sannan kuma da fatan duk wanda ya karu zai sharing wannan abun wa ƴan uwansa da suke amfani da Samsung da kuma other Android din da za su yi a accessing wannan a features din. So nagode, mu haɗa bidiyo na gaba.